Ke Ummi, ina za ki je haka ana sanyin nan sai sauri ke ga jakar baya kuma ga kula?
Ghana zan je.
Ghana? Ghana ƙasa Ghana?
Eh.
Me za ki je yi a Ghana?
Yayana Shaibu Musa ne ya ce in zo Ghana zai gaya min dalilin da ya sa fanken Ghana ya fi na Najeriya daɗi.
Shi yayan naki Sha'ibu Musa shi ya ce ki zo Ghana zai gaya miki dalilin da ya sa fanken Ghana ya fi Najeriya daɗi. Shi ne tun daga nan za ki tafi tafi har Ghana da wata ƙatuwar kula hannunki, me za ki da wannan kula kuma?
Dambu ne ai Ghana ba a yi, shi yasa zan kai mai.
Dambu kika yi za ki kai mai Ghana. Kan bala'i, amma dai gaskiya ki yarinyar nan. Yanzu tun daga nan Najeriya za ki tafi har Ghana dan kawai zai gaya miki dalilin da ya sa fanken Ghana ya fi na Najeriya daɗi. Shi Sha'ibu Musa. To me yasa ba zai gaya miki a waya ba?
To ai cewa yayi in je.
Cewa ok, in kika je zai shi ne zai gaya miki. To wannan dan mu ai kan ki je ya daskare. Shi waye Sha'ibu Musa?
Yayana ne.
Yayanki ne? Za ki je gidan shi a Ghana zai gaya miki dalilin sa fanken Najeriya ya fi na fanken Ghana ya fi na Najeriya daɗi. A to lallai. To tunda kin ce yayanki ne, kwana nawa za ki?
Wata 3.
Me?
Wata 3.
Wata 3? Kawai dan ya gaya miki dalilin da ya sa fanken Ghana ya fi Najeriya daɗi shine za ki yi wata 3. Ba ma kwana 3 ba. To Alƙur'an ba za ki je ba dan ubanki. Zo nan kawo.
Yayana ne fa, kuma ai yana da mutunci da kirki.
Yana da mutunci da kirki shine za ki je ki wata 3, to ban yadda ba, dawo.
To ai ba aure tsakaninmu, yayana.
Kash, na ce ki dawo ko ban yadda ki je ki wata 3 ba. Eh? Ba inna lillahi, ta gudu.